بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 25 ga watan 24 ga watan Jimada Sani, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 25 ga watan 12 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Wanda kai tsaye insha Allahu ta'ala ana sauran mu daga wannan gari mai tara albarka mai suna garin Mata Mai, a inda muka kawo ziyara wurin manya-manyan shehinanmu da kuma abokanan karatunmu baki ɗaya, ziyara ta abin da ya shahi addinin musulunci. Wanda ziyara muka zo asali ba karatu ba, tunda mu ma dai ɗalibai ne har yanzu muna kokowa da bakin wani wuri mu kada shi, wani wuri ya kada mu. Kenan ba mun zo ba ne ba mu yi wani sabon karatu, sai dai mun zo ne mu tunatar da junanmu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar saboda tunatarwa tana amfani ga mutum wanda yake shi mai imani ne. Wanda babu shakka kuma abin da aka so in tunatar da shi, in tunatar da kaina da kuma yan uwa baki ɗaya, shine wani abu wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira da ginshikin addini. Shine kamar yadda malamin Malam Ibrahim ya bani umarni, ba shawara ya bani ba, umarni ne. Ka san su malamai ba shawara suke ba da ba, sai dai a ce ka ce kaza. To su ma muna yi musu umarni matuƙar ba su saba ma shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wannan shine bambancin aqida na Ahlus sunna da sauran da aqidu baki ɗaya. Ahlus sunna suna bin malaman su ne inda suka dace da daidai, duk inda suka saba za su rabuwa da su. Ƙarshe tushen Ahlus sunna in ka cire annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai a ce su ne sahabbai ko? To ko sahabbai suka sabka daga kan abin da manzo Allah yake kan shi, ana bar musu kayan su. To balle wani. Shine ya sha bamban da duk sauran aqidu. In ka ɗauka misali Shi'a, in ka ɗauka misali Tijaniya, duk abin da shehunansu suka karanta da su za su ce sami ina wa da'ana. Mu kuma manzon Allah ne kawai ke da wannan matsayin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan shi duk wanda ya gai sai mun kalla Ya dace da daidai ko bai dace ba? Wannan alhamdulillah, kamar yadda babban malamin Sheikh Anas Tawfiq yake cewa, ya kai in ka tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya mata musulmi Ahlus sunna, ya ce kai sujada ƙasa ka gode ma Allah subhanahu wata'ala. Wallahi ba karaman ni'ima bace ba. Ka tsinci kanka musulmi wanda kai ba kowa ake danganta ka da shi ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka ɗauka misali, dai ba kan shi ba za mu magana yanzu, in ka ɗauka duk wani abu da za ka gani na aƙida ana danganta shi ne ga zuwa wanda yake shine mu'assisi na wannan tahiyya. Yanzu in ka ɗauka a gurgujen misalin da zan ba da shine wanda mutanenmu za su yi ganewa. Yanzu wanda ake ce ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ana danganta shi ga wane ne? Shehu Tijjani. Haka nan ne ko? To kai kuma aka ce ma Ahlus sunna, don ake danganta ka? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ashe kaga aqida ce wadda take kai kowa zai iya ɓoye tashi, amma kai ka bayyana taka, saboda kana koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ka bar shin kyama dan an zo wani wuri inda suke suna da yawa. Wani ya ce, wane ne ya ce mai kanwa ma ya ce a shiga ruwa balle shi mai yalo. To kai da kake ɗauke, annabi Muhammad sallam yayi mana bayani, yake cewa na bar wasu abubuwa guda biyu a cikin ku, shay'aini haka ya ce, wanda in kuka riƙe su ba za ku bace ba har abada. Manzo Allah menene ka bar mu? Sai ya ce alqur'ani da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa duk musulmin da yake kiran kanshi ahli sunna, Allah ji kammala Albani sai ya ce ba girin girin ba ta yi mai. Eh, ba wai cewa ahli sunna ba ne ba ana ce ma ga yadda manzon Allah yake, kace a'a, mu ƴan ɓangaren mu kaza, ko mu ƴan ƙungiya kaza, ko mu ga yadda muka gada ga uwayenmu da kakanninmu. A'a, Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, suke cewa an yaqulu sami'na wa ata'ana. Su masu imani in dai ka kira su kan Allah kan manzo Allah, to za su cewa sami'na ne wa ata'ana, ba za su bincikawa ba. Wannan kayan in shiga cikin maudu'i zan ƙara ba da misali na wani babban sahabi na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ƙara mishi yarda, wanda ake ce ma Abubakar As-Siddiq. Eh, idan uwa ba su manta ba, lokacin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya Isra'i da Mi'raji ko, ai an samu diyawa ma wanda sun yi ridda sun bar musulunci. Saboda bi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a dare guda ya je Baitul Maqdis, bayan Baitul Maqdis ya je har sama ta bakwai, ya je ma har gaban sama ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha. Kawai sai aka ce kai, gaskiya wannan ƙarya ta yi yawa, hankali ba zai ɗauka ba. Ina ba ku misali ne na cewa mu in dai an ce manzon Allah ya ce, ba bincike ba kake, imani ne ake son kai. Da yawa sun yi ridda kan wannan matsalai. Sai aka ce ma ha Allah Allah ake munahikai a je a tarba Abubakar, saboda an san Abubakar ya yi imani na gaskiya da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ce to ka ji mutanen naka ya shararu wata wadda hankali ba zai ɗauka ba, mun san wannan maganar da ka gai ba mai yarda da kai. Ina sayan uwa su saurari wannan da kyau. Bayan haka aka je aka tarba Abubakar, aka ce to ka ji hum ya ce wai ina jiya bayan an rabu da shi da dare, wai ya ce ya je Baitul Maqdis daga Makka. Kwarai da gaske haka ya ce, ba ma nan ba, ya ce har sama ta bakwai an je da shi. Ya ce manzan Allah ya ce tabbas manzan Allah ya ce. Abubakar ya ce wallahi na yi imani. Kenan in an karanta ma maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imani ake so kai. Kamar yadda wanda suka je haji da yawa daga cikin mu nan sun san masallaci wanda ake ce ma Masjid Qiblataini, ko masallaci mai alƙibla guda biyu, masallacin Quba. Lokacin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kallon yamma yana sallah, har ana mishi izgili. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ma da annabi cewa Allah zai juyar da kai, zai maida ka saman kan alƙibla wadda ita ce ka yarda da ita, ko wadda ita ce ka hinutsuwa da ita. Allah sai ya ce ka juya ka kalli ina, ka kalli ɗakin Ka'aba ka yi sallah. Kai tsaye annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki umarni daga Allah subhanahu wata'ala. To akwai su wannan mutanen Quba, labarin bai zo musu ba, suna sallah, suna sallah Wani ya zo ya ce musu su suna kallon yamma ba gabas ba, sai ya ce ai daren jiya amma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi an ce mishi ya juya ya kalli Ka'aba ya bar kallon Baitul Maqdis, shine ya kalli gabas ya bar kallon yamma. Kai tsaye suka juya, kai tsaye a cikin sallai aka juya da liman da mamu baki ɗaya, saboda mi? An ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce. To ƴan uwa, kun ga Allah ya azurta mu da babban ni'ima mu da ake ce ma Ahlus sunna. Wannan sunan wani da can hatta wasu suna jin kyama a kira su da wannan sunan, ko ba haka nan ba? Yanzu daga baya da suka gane me ake ce ma Ahlus sunna, in kace kai Ahlus sunna ne sai su ce to wane ne ba Ahlus sunna ba? Ai mu ma Ahlus sunna ne. Amma can da in kace musu Ahlus sunna zaka ga suna mi? Suna kyama. To mun rinka jin daɗi in an kira ka da wannan suna an danganta ka ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a gurguje uwa, abin da za mu magana kan shi shine abin da ya shahi musulunci. In an ce musulunci kuma kan gaba shine tauhidi. Kamar yadda hadisin Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, ya ce wani mutum ya zo na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da ya zo wurin shi sai yake tambayar shi, ya Rasulullah, ka ba mu labari me ake ce ma musulunci. Sai ya ce ai abin da ake ce ma musulunci shine ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, ka shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah ne. To wannan kalma da ita ce ake shiga musulunci, kuma da rishin yarda da ita ne ake hita daga musulunci. Wanda babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta wani littafi mai suna At-Tauhid Aula ya Du'at. Wai tauhidi shi ne ya kamata a fara kiran mutane kan shi kahin komi, shine mutum ya san wannan ma'anar ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda an kai ma babban malamin musulunci cikin wannan littafin nashi Muhammad Nasiruddin Albani, dangance da yanzu an samu musulmai da yawa wanda suna danganta kansu da musulunci, amma suna wasu abubuwa wanda ba shi ba ne ba haƙiƙanin musulunci. Muhammad Nasiruddin Albani yake cewa na daga cikin matsala shine hatta daga cikin malumai yanzu kira kan tauhidi ba shi ba ne ba gaban su. Mahi yawanci in kaga yau ana wasu muhadarat ko zaka ga kawai ana magana ne kan falala aure, ko kan falala ƙara aure, ko kan falala zaman lahiya, ko kuma kishin ƙasa, ko kuma wani abu. Ana shagaltuwa daga tauhidin. Lokacin da ake magana ma tauhidin sai wani ya ce da Allah an tsananta tauhidin na an wuce shi. Shine Muhammad Nasiruddin Albani sai ya ce to wannan kusan matsala ce wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu mutanen Makka akanta. Yace kenan in muna son mu yi maganin ta sai mu ɗauko wani magani manzon Allah yayi. Yace kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Sai ya ce to wace ya za mu yi maganin matsala? Sai ya ce na farko shine mu kira mutane kan tauhidi, shine su kadaita Allah. Sheikh Salah Al-Fawzan yake cewa da yawan mutane suna faɗin la ilaha illallah amma ba musulmai ba ne ba. Haka Allamatul Usaimin ya ce mutane suna gayin la ilaha illallah, amma wasu a wannan zamanin kawai suna faɗin la ilaha illallah ne amma ba su san ma haƙiƙanin me ake ce ma la ilaha illallah ba. Yanzu kai ka ce kai musulmi ne, sai a tambaye ka, ba ma a tambaye ka ba wai suwa ne Ahlus sunna, dan me ake ce musu Ahlus sunna, menene musulunci? Ba kowa ba zai ba da wannan amsai. To ai musulunci shi yasa zaka ga muna da matsala, musamman mu Hausa. Wani in ka ga ma bagwari yana sallah sai ka ga ga wani su bako nan ya shigo, saboda shi yana kallon musuluncin da ciya da arziki sai ayi da su tunda nasu ne. Ko ba haka nan ba? In ya ga bagwari yana sallama sai ya rinka mamaki, iko Allah, kalli ga wani can yana sallah, kai ma ai bagwari ne wurin shi. To musamman gaskiya in na ga yankunan mu nan ina tausaya mana ƙwarai dangance da abin da ya shafi wannan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gulgujen uwa, me ake ce ma musulunci? Sheikh islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa al-Islam, abin da ake ce ma musulunci shine ai huwa istislamu lillahi azza wa jalla. Shine mutum ya miƙa wuya, ya ba da kai baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Baki ɗayanka. In an ce ba da kai baki ɗaya, to shikenan fa ka gama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba labarin annabi yake cewa inna salati wa nuski, da rayuwa da baki ɗaya ma ya ce awa a hannun Allah suke, duka shi Allah subhanahu wa ta'ala yake ma. To in kace ka miƙa wuya har yanzu duk abin da za kai, kamar yadda mai Akhdari yake cewa wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan har sai ya san hukuncin Allah akan shi ko? Wai ina kamar ba sai na kawo maganganun larabci ba saboda ina kallon lokaci yana ta tahiya. Yace bai halitta ba ga mutum wanda yake baligi a yayi wani aiki sai ya san hukuncin Allah akan wannan aikin. Yau kafin ka fara ka zama supporter na wata club, ka fara tambaya menene hukuncin Allah subhanahu wataala akan kallon balan kahin ka zama supporter ma. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Kahin ka fara au kahin ka tunkari aure, ka bincika wai mi musulunci ya karantar a wannan auren, ya ake yi. Sannan kuma in an muna aihuwa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ho musulunci. To yanzu in ka diba mu musulmi ne yanzu, amma a masallaci, a kasuwa ba musulmi ba ne mu, a ma'amala ba musulmi ba ne mu, a ma'aikatunmu ba musulmi ba ne ba mu. Har ma kai magana sai ce hin nan ba harka Allah ba ake, tsaya mu yi magana da za mu. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? To kaga ashe ba mu fahimci wannan la ilaha illallah in ba muna gayi ne. Shine ai ya ce huwa istislamu lillahi azza wa jalla bitawhid, ka miƙa wuya ga Allah sannan kuma ka kaɗaita shi shi kaɗai. Duk abin da ya same ka kace aha, ai kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Wani da katan carbi waye ce ma ka gani, ka ce haba tai matsalar kama ta ishe ka, mi zani haɗuwa da shi. Kai da yanzu kake da riƙe da wannan dogon abu irin na fastoci, ana jiran ka dawo ka tuba, haka ce mini na gani. Ko ba haka nan ba ne ba? A sai ya ce wal inqiyadu lahu bi ta'a, ya ce wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Bayan ka miƙa wuya ka kaɗe ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, sannan ka barranta da duk wani abu wanda ake haɗa Allah da wani, da kuma mutanen da suke haɗa Allah da wani, ka barranta da su. Haka ake son ahli sunna ya kasance. Da yawa yanzu daga cikin mu zaka ga mun koma abin da ake ce ma taqaribul adiyan. Shine wai in ka zo kana magana kan abubuwan da suke shirka ne, sai a ce da Allah a sassabta, ba ka ga mun zama ɗaya mu da su, a ba ɗaya ba ne ba. Haka Allah ya ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa inna aw iyyakum, ko ba haka nan ba, la ala hudan aw fi dalalin mubin. Kai ka ce ɗaya ne munafiki, in ji Malam Anas Tofe ka ce duk Ahlus sunnan da kaga yana da awa Ahlus sunna wai kuma yana alaka da an bid'a, ce wallahi munafiki ne. Ai dan bid'a kamata a ce da boka da mushriki bai da abokin adawa irin ka, kai ma kuma baka da abokin adawa irin shi. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne yan uwa? Kai wannan ha abin yau an ɗauko aiki. A haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Wallahi ya kamata mu tambayi kanuwan mu dangance da irin wannan abubuwan. Kawai dai mun zama mu yanzu an ce musulmi ne musulmi ne, duk inda ta faɗi rataya ce. An ce can an gayyace ka wurin kaza, kai dai babu ruwanka, cewa ai sannu sannu za su gane. Kana ji annan Muhammad sallam cewa Allah ya ce ka ce wa inna au iyyakum, ko dai ni manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la ala hudan, ko kuma kusa Abu Jahal. Ɗayan mu na kan daidai, ɗayan mu na kan bata. Dole ne ba zai taɓa yiwuwa ba da wani inda ke haɗa Allah da wani, da wancan wanda ya riki wani malamin shi ko wani shehun shi, ƙaramin abun bautar shi, ko kuma wanda zai kai shi wai wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ka ce kai da shi ɗaya ne. In kai haka ka ƙaryata abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Kaga ka barranta da shirka, sannan ka barranta da masu yinta. Ƙaramin misali, ka ɗauki nan misali ƙasar Saudiya, duk da ina ji ba yau ba ne za mu wannan magana. Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas ya so ya shiga, aka ba su labari dangance da irin aƙidar shi, suka ce ba zai shiga ƙasarsu ba, suka hana shi shiga. Wani ya ce kayi wani sabon abu ko ƙwarai da gaske, saboda asali kai baka san wane ne shi ba, ko ba haka nan ba.
Shi yasa cikin yan bid'a na wani na muni izgili wai su gayyace ni wurin maulidi, nace na zo amma na yi tarihin Shehu Ibrahim Inyass. Kwarai da gaske. Kai yanzu nan asali in ma ka ji ana magana sai in yasi sai ka ji gaban ka na faɗuwa kana kawo sama ta faɗu, ko ba haka nan ba? Ana tabo irin manyan manyan bayan Allah. Allah ji kammala Albani cewa shi wai da Inyasi da Tijani yana shakkan musulunci su ba ma su zama waliye ba. Gaskiya magana in ka ji ta zaka ji ta yi girma ko wallahi sai ka karanta littattafan su zaka tabbatar da wannan abu. Ina ji da yake akwai wani muhadara da muka yi tesawa wani zuwa da na yi, na ɗan yi wasu maganganu. To irin akwai wasu yan uwa wanda suka buƙaci su ga irin littattafan. To yanzu haka na taho da su. Wani abu in ka ji shi zaka ji wai anya ko haka nan ne. To ina irin wannan magana ina cewa banda uwayen mu 'yan gargajiya su kawai an nuna musu bayan Allah ne, ko ba haka nan ba ne ba. Amma yanzu nan ai ɗazu na tura ma wani bidiyo malam ko na wani yana ba da kalmar shahada, ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka ce ashhadu anna isa waliyullah, ka ce ashhadu anna Shehu Tijani waliyullah, sannan ka ce ashhadu anna Shehu Inyasi habibullahi wa rasuli. Wannan kalmar shahada ita ce manzo shi yasa ko sannu sannu da insha Allah al'umma sun fahimta, amma sai ana karatu na aqida sun san wane ne Allah subhanahu wataala. Dan asali wallahi mun jahilci wane ne Allah. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana son ka ganin shi ya ɓace ka hada shi da Allah, ka hada shi da Allah. Irin abin da muke cewa ka ce da Allah da annabi, in annabi na rayu wallahi ko ka tuba ko kuma a ma hukunci. Kai kuma yanzu in an ce babu kyau a ce da Allah ba kai ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah kai ma dan baka san waye Allah ba shi yasa kake hada Allah da annabi. Yanzu da ya ce zai shiga, wai muna magana abin da ya shahi kabaranta da shirka da masu yin ta ko? Sai suka ce ba zai shiga ba. Dole da suka samu labarin aqida shi sai ya baranta daga wannan. Wanda wasu suka ce sai ya rubuta wannan littafin mai suna Tabsiratul Anam fi anna al-ilmu huwa al-imam. Yana bayanin abin kaman ilimi ya zama ma jagora kan da abin da za ka yi. Ya baranta daga abubuwa da yawa, abubuwan da ya danganta daga waccan dan ya samu dama ya shiga waccan ƙasar ta Saudiya. To mu kuma yanzu ya muke mu'amala da su? Za ka ga yanzu ga abin da ya shahi me ake ce mishi Noel ya zo ko? Za ka ga musulmi wai yana ɗora yana ma Kirista barka da sallah. Ai kaga wannan an yi asara shi ko ba haka nan ba? Kana taya su murna kan Allah yana da ɗa ko kuma Allah ya riƙi wani ya zama ɗan shi, saboda mi ka jahilci addininka. To duk inda aka ce wai in boka ne ko ɗan tsibba ne ya zama na ba kai ba shi. Eh kawai abin da zai haɗa ka da shi in unguwa ce in har ayi ta, amma ya zamana duk da aka ce a tashi a yaƙi mushrikai da shi zaka fara. Kamar yadda nake ba da misali da aka yi fatahu Makka ko aka kamo mutane. Annabi yake tambayar sahabbai ya za a yi, Abubakar ce ya Rasulullah mutanen nan dai na Makka dangin mu ne duk da sun hana mu addini, amma nake gani mu amshi ziziya gare su mu ce kowa ya tahiye shi. Annabi ya ce Umar ya kake gani? Ya ce haba ya Rasulullah, wannan magana ta Abubakar kuma a ce ai addinin nan mu nuna ma Allah da gaske muke. Umar ya kake nihi? Ya Rasulullah a ba kowa dangin shi ya yanka. Kaji Umar? Kai yanzu ba ma ka yanka ba ka barranta ha. Yau banza ne ake cewa Umar shedan bai hada hanya da shi. A'a ai da gaske ne suka yi imanin, ba da wasa ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce minal mu'minina rijal, ba da wasa suka yi ba. Ali ya ce aka ce Ali ya ce wannan magana ta Umar ai kamata a kai su daji duk a kunna musu wuta baki ɗaya. Ƴan uwansu ne, wasu uwayensu ne, yanzu kamar Abi Lahab ai baba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, amma ka je da Allah yake ci ne mai wai ka gane addinin na Allah ne. Haka nan ne Abi Lahab da baba annan Muhammad sallam kani da magaji ne, amma har gobe kana ji ana ci ne mai ana cewa tabbate da Abi Lahab wa tab. Shi yasa ya kamata mutane su gane addini na Allah ne. Kai da ka fahimta Allah ya ma ni'ima ya soka da alheri ko to wancan wanda kaga bai fahimta ba ko da babanka ne. Shi yasa Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir ko yuwaduna mi man hada Allah walau kanu Aba'ahum aw ikhwanuhum ko aw ashir. Kaji Allah ce ba za ka taɓa samun wanda ya imani da Allah ba da ranar tashin alkiyama wai ya riƙi wasu maƙiya Allah subhanahu wata'ala ya riƙe su shine mazubantan lamarinsu. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko da uwayensu ne wanda suka haife su. In babanka mushriki ne to wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, amma addini baba ni da kai ba guda ba ne, balakum dinukum waliyad din. To balle wani aboki, balle wani zaka ga daga ya je nema alme wani wuri a cewa ya aske geme saboda shi sakare ne kuma ya aske. To kaga wannan ya nuna waccan da yake so tahi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tahiya mai addinin shi, ko ba haka nan ba ne ba? Allah ya ce au ikhwanuhum, ko ƴan uwansu na jini ko kuma famun su, a'a su kawai sun yi riƙe Allah ne ba su haɗa shi da kowa ba. To yanzu zaka ga bokaye ake ce ma malamai saboda jahiltan mu da addini. Katan dan tsubu zaka ga an baya masallaci kuma yana ba mutane sallah. Katan dan tsubu, in ba ku kaɗan daga cikin alamomin ƴan tsubu, duk wanda kaga yana rubuta alƙur'ani kaga ya buɗe wani wuri ya yi ƙaton zero ya sa wani abu, arne ne wallahi, ba musulmi ba ne. Kaka yi shakka, haka ƙur'ani yake. Ɗauki ƙur'anin gidanka kaga haka yake da shi yadda ya rubuta shi da Allah. A kaga a buɗe na a sa wani suna ko a ɗauki alƙur'ani a yi laya da shi, ko ka duk wanda ka ji an ce mai allon ƙarhe wallahi boka ne, ba musulmi ba ne ba. Annabi bai da allon ƙarhe, sahabbai ba su da allon ƙarhe, can shi ya samo kayan shi wurin aljanun shi da suke mai wahayi. Kai, wurin yayi shiru malam. A bari mu ƙetara mu shiga bayani kan falala ƙara aure to malam. To kaji asali wa abin da ake ce ma musulunci. Kuma kalli sahabbai yadda suka riƙi wannan addinin. Kai yanzu wanda ya ce zai iba dangin shi ya yanka kan addini, menene ba zai iya ma addinin ba? Umar yake cewa la ya'riful islam bal la ya'riful jahiliya. Yace ba za ka taɓa sanin musulunci ba in baka san haƙiƙanin abin da ake ce ma jahiliya ba. Su Umar suna kallon su suka wahala kan musulunci, sun wahala ƙwarai. Kalli annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun wahala ka addini. To yanzu mu kuma addini ya zo mana saboda ga a'a he ka kai musulmi ne, shi yasa baka kallon abin yana da kima, baka san irin wahalar da aka yi ba. Annabi sai da ya shekara wurin 14 a Makka, tauhidin nan kawai ake yi. Abinda ake kokowa mutane su gane la ilaha illallah, wai su san wane ne Allah subhanahu wataala. To shi yasa kaji abin da ake ce ma musulunci, ginshikin musulunci shine wannan la ilaha illallah. To in mutum ya ce la ilaha illallah ba shi kenan ba, dan kahuran ma baki ɗaya sun imani da wannan la ilaha illallah. Haka nan ne Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su ya halitta sama da ƙasa, za su ce ma Allah. To sai dai sun riƙimi, sun haɗa Allah ne da wasu alloli. Wai suke ce ma annan Muhammad sallam yanzu a inna la tariku alihatina ko wai yanzu za mu barin allolinmu ne? Sun yarda akwai Allah, amma ba su yarda shi kaɗai ya cancanci bauta ba. Kamar kai ne yanzu ka yarda ba wanda ya kawo ka duniya sai Allah, ba wanda ya raya ka haka kai inda kake sai Allah. To amma tun da ka fara neman kuɗi wasu sun sa ma ido, ya kamata ka kama ma Allah, ka aiki ya mai yawa. Ai Allah ya ce tashi in taimake ka, sai ka je wani mushriki ka ce to malam wallahi makiya, wai malam ka tuba ka yi saba Allah. Ko da yake Asadu Sunna ce malaman biyu ne, akwai magada annabawa, akwai magada arnan baya. Duk wannan ƴan tsuba da bokaye magada arnan baya ne, ba magada annabawa ba ne ba. Kuma in sun zo neman almai wurinka kakka ba su, ka ce sai ka tuba. Kuma in ka tuba ma sai mun tabbatar da tubanka. Balle ɗan tsubbu ka karanta ka ga menene hukuncin wanda yake bokanci ya tuba. Imamu Malik cewa ba ma magana tuba, kawai ba a gane tuban mushriki boka, kawai a kashe shi ko ya ce ya tuba, can tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Mu kuma yanzu zaka ga wai daga cikin Ahlus sunna ne in ya ga dan tsubba yana duka, Allah shiga hata malam ya gida ya ƙoƙari. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Saboda yana neman zulfa.
Yana neman ɗaukaka a wurin wannan malama, a ce a cikin Ahlus sunna shine mai ɗan dama dama. Daga kaji yan bid'a suna cewa kai ne mai ɗan dama dama, to akwai matsala. Kai ne mai ɗan dama dama kamar ya kenan kai kake kusa da su ko? A? Ina ji karatun nan ya kamata mu takaita, na ga na'am na'am na'am. Ka na mala Albani ka akwanto wasu kuraye ko ba haka nan ba. To gaskiya ka ɗauka tahiyar sunna hatta a yankunan miya ta taso. Sun wahala, ka bincika wanda suka fara tahiyar sunna, wasu an raba su da matansu, wasu uwayensu sun haramta su. Kabir Gombe ce sai da aka yi yayin da in an je wurin wa'azi ba magana aje mikro ba ake, dan agaji za a zama ita bisa kai, daga an ce arka cire a haɗi gida kawai. Haka za su wa'azin ana ji wasu, in an ce ɗan izala kama an ga wani daman sun ce a ƙona kiristoci da ku. Ko ba haka nan ba? Kai. To amma ai kaga sun wahala. Haka nan ne ko ba haka nan ba? To sai Allah ya ga wannan wahalar tasu ya taimaka da awa sunna ta samu ƙarfi. Sabida mi lokacin nan ka karanta ka gani, ka saurari karatutukan malaman da kawai zaka ji kan tauhidi ne suke wa'azin, sai ta kai mutane wuta, amma ba sunan wani suke kama ba, sai su ce duk mai kaza wuta zaya. To akwai wani shi kuma yana na wannan aikin ke sai ce suna ta kahurtar da mutane, a ce baba ka ji sunan ka, ce baka ji sun ce mai kaza wuta zaya ba. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? To amma yanzu ka koma yadda ahli kadiba yanzu, saboda mi mu da muka taso daga baya ba mu gano irin wahalar da wa'ancan suka sha ba. Ba mu gano ba, ba mu santa ba. Wallahi azim na san wanda da ya shiga izala mamashi ta ce ta haramta tuwon gidan shi. Akwai wanda an amshe musu mata, an ce su saki matan ko su bar izalai, kuma suka bar matan. Eh malam, ai fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ko ba haka nan ba? Eh, sun zabi imani, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, sun zabi su bar komi su yi rayuwa cikin imani. To mu kuma yanzu da muka zo duk ba mu san wannan wahalar ba. Shi yasa in kaji ana cewa wanda ya ɗauke wurin boka mushriki ne, wanda ya ɗauki laya ya ɗalma mushriki ne, sai ka ce a rinka sassabtawa. Saboda me? Kai baka san har yanzu menene ake ce ma addini ba. Girman wasu mutane kawai kake gani sama ga girman Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da annan Muhammad sallam ne ya ce mi man allaqa tamimatan faqad ashrak, duk wanda ya rataye laya yayi shirka. Yace kuma man ataka hinan aw arrafan, ko wanda ya je wurin boka mi ko kuma dan dufan mi yayi ya kahurta kawai. Don sai kake cewa a saurara kenan, kana kallon addinin na musulunci ma akwai matsala ciki, saboda Allah ne ya ce haka, manzo Allah ne ya ce haka. To shi yasa wannan kalmar ta la ilaha illallah, ina kallon saboda lokaci za mu dan tahi da sauri mu ketara gaba na gaba. In mutum ya ce la ilaha illallah kadai sai ya hada da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sannan yake musulmi. Da in ka ce la ilaha illallah kai har yanzu ba musulmi ba ne ba, sai ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sai ka yarda da wannan. To yanzu ita kaɗai la ilaha illallah in mutum ya gaye ta da baki ya shi zama musulmi. Yanzu a baki sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya zama musulmi? A baki ya gai. In ya gai haka ya zama musulmi? A?
Ya shiga da amma
A zahiri ya zama musulmi ko? Ai akwai hadisin Usama bin Zaid ko wanda ya mace wani kahuri ga bango ko da ya mace shi sai kahurin da ya ga ba mahita dai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kawai sai ya gama da shi, ya ce ƙaryar banza ƙaryar wuhi, sai da ka gaba inda za ka sha sai ka ce ka shiga musulunci. Ya ce da ya ga ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce ka kashe shi, ya ce la ilaha illallah.
Ya ce ya Rasulullah, sai da na mace shi ya ga ba mahita. Annabi ya ce ka kashe shi. Usama ya ce da annabi ya rinka maimaita wannan magana sai da na ji a ce ina ma da ban shigo musulunci ba sai bayan wannan yaƙin. In mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya zama musulmi. Annabi ya ce umirtu an uqatilu nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Allah ya mun umarni in yaƙi mutane sai sun ce mi la ilaha illallah. Annan Muhammad sallam da zai aika sahabban shi su yaƙi mutane ce ku yaƙe su har sai sun ce la ilaha illallah. To ita la ilaha illallah ana gayi ne a baki. A baki ake gayi, a zuci tsakaninka ne da mahalicinka. A shi yasa za mu ga akwai wanda Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce mi wa ma hum, ai bisu ma taɓa yin imani ba. Wa idza laqul ladzina amanu qalu wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma nahnu mustahzi'un. Haka nan ne ko? To ashe kage in mutun ya gai to shikenan yanzu ya zama musulmi. To wannan azuci tsakanin shi ne da mahallicin shi, sai kuma wani aiki nashi wanda ya bayyana mana. To yanzu wannan la ilaha illallah in ka gai ana buƙata abubuwa kamar haka. Ita la ilaha illallah tana kumshe da tauhidi guda uku ko? Akwai tauhidi na uluhiyya ko? Akwai na rububiyya, akwai na asma'illahi wa sifatihi. Ka yarda da duk halittar da ka gani duniya Allah ne ya yi ta. Ka yarda ba wanda yake da iko, ba wanda yake da ikon ci baya ko ci gaba ko amfani ko amfanar da wani ko cutar da wani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce ma Ibn Abbas ko ya ce wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ya ce lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Da a ce al'ummar duniya baki ɗaya, baki ɗaya, annabi ya ce sun taru dan su amfanar da kai da wani abu, annabi ya ce ba su isa su amfanar da kai da komi ba sai abin da daman Allah ya riga ya rubuta shi gare ka. Yace haka wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in, da a ce duk mutanen duniya sun haɗu su ce sai sun ga bayan ka, annabi ya ce ƙarya ce, sai illa bi shay'in qad katabahu Allahu alaika, ko sai da abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta cewa wannan abin zai same ka. Dan annabi ya ƙara kwantar mai da hankali sai ya ce rufi'atul aqlam, magana ɗauke, magana sabon rubutu an gama, alƙalin man Allah subhanahu wataala ya ɗauke. Eh, ba wani wanda ya isa kawai. Shi yasa ai kaga annabawa da suna da yaƙini, mi suke cewa? Annabi Ibrahim ya ce fakiduni jami'an, duk wani makircin baki ɗaya. Kai wannan ƴan tsubba lokacin da awa suna tahara da suna da iko, suna kashewa suna rayawa, da ya ka gani? A ai da ba a kai labari ba yanzu. Ko kuma da suna da wani iko irin yadda mutane suke tunani, kaga mutum ya je kabarin wani waliyi ko Shehu yana roƙon shi, in yana da dama ya hana kan shi mutuwa mana, ko ba haka nan ba ne ba? Wani ya je yana cewa Shehu man fetur ya yi tsada, Shehu ziyara ta yana ta wasu abubuwan shi. Shine sai wani ya ce mishi ai wallahi ko shehun ke raye haka zai sayi isansu. Ya ce ai akwai sauransu suna nan ko haka za su sayi shi dole, ko ba haka nan ba? To balle wancan matacce. Siyasa sun yaudari uwayenmu da kakanninmu ƙwarai. To sannan ka yarda babu wani wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce aj'alal alihata ilahan wahida, wai yanzu kana nihin duk allolin a haɗe su su zama Allah guda? Kai manzo Allah, abun nan naka da wahala. Ai sun yi imani da Allah, suka ce to yanzu dai tunda kai ka ki ganewa kuma mu ma mun ki ganewa, ya kamata mu gyara, zo ai sulhu tsakaninmu. Ka ɗauki wani lokaci kai ma ka je ka bauta ma allolinmu, mu ma mu ɗauki wani lokaci mu je mu bauta ma naka Allah. Shine Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu. Har abada musulmi na ƙwarai ba zai taba zuwa wurin boka ko dan bori ko wani arne ko mushriki ba, a'a babu shi, babu shi. Lakum dinukum waliyad din. Haka shi ma arne na ƙwarai babu shi babu kai. Shi yasa kaga wannan kiristoci, kaga wannan kai ba wai kiristoci ba, kaga hatta wanda suke kan aqida ta ba wanda ba Ahlus sunna ba, Wallahi sun tsana Ahlus sunna. Dama ce ba su samu ba ha. Koma baya ka binciki tarihi lokacin da suna da dama, ya suke yi? Za su yi abin da suke so ne da kai, za su sama a kora ka ka bar garin. Haka nan ne. To dama ce ba su da. To ku kuma Ahlus sunna yanzu da Allah ya ba ku dama, ha? Ya ba ku karbuwa, ya fahimtar da al'umma abin da kuke kiran mutane kan shi shine gaskiya. Sai kuma kuke ƙoƙarin ku gamsar da wa'ansu su gane dai abin duk kusan guda ne, ɗan saɓani ne. Ina ke da kwai saɓani? Wan yana cewa lam yalid wa lam yulad kan Shehu Barhama take magana, kai kana lam yalid wa lam yulad kan Allah take magana, kace saɓanin mi ke da kwai? A hanya ku ba ma guda ba. Koko dukka cire hayaniyar da muke ta yi a cewa na wali ne, wai ina aka ce wali ne? Ko cikin littattafansu babu inda aka ce wali ne. Su ne suka naɗa su wasu makamai ko kuma su shehunan, kamar yadda za mu zawa in mun samu dama insha Allah mu yi magana, kamar yadda shi mai ake cewa Shehu Tijani, kun san ya ce ita ɗariƙan nan manzo Allah ne ya bashi ita. Sai ce tunda manzo Allah ya bashi ɗariƙa, shi yasa zaka ga ai musulunci daban ɗariƙa daban. Yau in ka zo ce kana son ka zama ɗan ɗariƙa ka gani, sai ka je an baka ita, ko ba haka nan ba ne ba? Ko a titi ake zama ɗan ɗariƙa? Sai ka je an baka. A? To in dai musulunci ne, ai in ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa shi ka gama. To amma sai an ce ma ita ɗariƙan nan akwai kaza akwai kaza, kuma da daga cikin sharuɗan ɗariƙa ba kai ba ziyartar wani wali sai nasu. Sannan za a baka wasu lazumomi wanda annabi bai karantar da su ba. Yanzu kaga wazifa ko da za ka ɗauko, akwai wani littafi na nan na zo da shi, ka diba sharuɗan wazifa a Tijaniya za ka yi mamaki. Dan duk wanda kaga yana wazifa, in dai wazifa yake wannan ta Tijaniya, amma ba gani ba ana zikiri ya je ya zamna, ya san me ake bashi ita aka yi, ba a titi ya haɗu da ita ba, wallahi ba musulmi ba ne. Amma wanda shi kawai dai ya ganji an ce an mata Allah yake ya zo ya zamna, to shi wannan jahili ne kawai. Eh, bar shi da jahilcin shi ya ta hama da shi, sai su yi ta wahalar da shi, su nuna mai ai ta mai Shehu hidima, ko ba haka nan ba. Shi Shehu ba ya hidima, sai dai a mai hidima. Ai hatta salatul fati ya ce annabi ya haɗu da annabi ido da ido, ko ba haka nan ba? A? Ya ce sun haɗu ya ƙazatar lama nama ko? Ido da ido ya ce ya haɗu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bai wuce shekara 200 ba da wasu ‘yan kai da mutuwa. To shi yasa Ahlus sunna ya kamata su dage da karantar da mutane ilimi na aqida. To yanzu bayan wannan ka ce tauhidi uluhiyya rububiyya akwai asma'illahi wa sifati, shine ka yarda da duk wani suna da duk wani siffa da Allah subhanahu wata'ala ya ba kanshi. To shine wannan zai sa ya zama na la ilaha illallah in ka ta zamna. Sannan ka yarda shi Allah subhanahu wata'ala ba a ganin shi a duniya. Dan Allah ya ce la tudrikul absar. Haka nan ne ko Annabi Musa ya so ya ga Allah, Allah ya ce mishi mi lan tarani. To kaga duk wani da zai ce ma yana ganin Allah a duniya za ce haka na da ganin wani shedani, ko ba haka nan ba ne? Ka san ai hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake da awa ganin shi. Mahi yawanci ba mu san annabin ba ne ba. Kaga wata bakauya wai ta yi mahulki wai ta ga annabi, annabi ya ce mata kaza, ya ce mata kaza, ce kai kana ganin ta ka san ba ta yi kama ma da wanda za ta gana annabin ba ko ta mahulki. A in ka yi mahulki annabi sai in ka san shi ne. Sai in ka san shi, da annabi ya ce shedan bai kama da shi, yana magana ga wanda ya san shi. In ka san shi to shedan bai kama da shi, to kai baka san shi ba.
Mutum ya ce ya maholki wani mutum ya zo ba geme, ka ce wallahi shedani ka gani. Manzo Allah gemen shi har kusan cibiya. Ce na gan shi wani sundume mai, a ce kai na mutum wani dai ka gani, baka ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wai bayan wannan sai mu ketara a gulguje in ka ce wannan, to akwai wasu abubuwa wanda suke ga in mutum ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to cewa Muhammadu Rasulullah ta kumshi abubuwa mabambanta. Na farko shine mi tasdiquhu fi ma akhbara, ko mu ba da yadda aka sani sai mu dawo da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa tinabu ma naha anhu wa jazara. Da abin da annabi sallam ya gai ya ba da labari kai imani da shi. To kun ga wannan Muhammadu Rasulullah nan ne muke da matsala da sauran mutane da yawa. Kai duk wani wanda ba musulmi ba matsalar mu da shi daman Muhammadu Rasulullah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu ai Ahmadiyya ban san innan da kai su ba, kuna kallon masallatayen su. To suna da masallatayya, ka kama hanyar nan zaka sha mamaki, kai ta ganin plak masallatayya Ahmadiyya Ahmadiyya. To su ma wasu mutane ne daban, su kuma sun ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ba shi ba ne cika mako annabawa. Akwai wani ƙato na nan wanda ya hito a ƙasar Indiya, shi ne cika mako annabawa ba manzon Allah ba. Ashe kun ga ya kamata a rinka karantar da mutane aqida. Wasu ba su ma san su wane ne wannan Ahmadiyyar ba. Su a wurin su annabin su yana nan, shine ake ce ma Ahmad Gulam. Ya hito ya ce shine da Allah yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad. To shine Ahmad Gulam in ba wai manzon Allah ba. Shi yasa zaka ga littafin su daban ba namu ba, amma suna gina masallatayya suna yaudaran mu. Saboda mi ban ma san wani daga ji an ce Ahmadiyya sai dibin ai kawai musulmai ne. To an ce ai Ahmadiyya kenan Muhammad ake ni sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba, wani shedani ne ya hito ya ce shine ai cikamakon annabawai ba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. To wannan Muhammadu Rasulullah dan ne nake son da yawan mu bayan kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, to sai biyayya ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban malamin musulunci Sheikh Salih Al-Fawzan da Sheikh Taqiyuddin Al-Hilali suke cewa kaga Muhammadu Rasulullah to akwai wani tauhidi na huɗu kalkashin ta. Ta an ce uluhiyya, rububiyya, asma'illahi wa sifatihi ko ya ce to akwai wani tauhidi a cikin Muhammadu Rasulullah shine na huɗu. Wani ne? Suka ce tauhidul ittiba. Yadda Allah yake shi kadai ake bauta ma, to haka manzon Allah shi kadai ake bi. Wallahi duk abin da mutum yake in dai ba manzon Allah ya karantar da shi ba wahalar banza yake. In dai a addinin annabi ne ko wallahi ka san kana bata ma kanka lokaci ne ko kina bata ma kanki lokaci ne. Duk wata hayaniya da zaki, duk wata hayaniya da zaka yi, ai ba manzon Allah ya karantar ba. Shi yasa to mu kuma na daga cikin matsalolinmu shine zaka ga mahi yawanci addinin mu ne muke ƙoƙarin kula da shi ya mu maza ba ruwanmu kuma da mata. Yadda ka san su matan ba tambayar su ba za a yi. Wani babu ruwan shi ya matar shi take sallah. Haka nan ne. Shi kawai in dai hazo makaranta ya gyara tashi to ke kan da in mu haɗu aljanna in ba mu haɗu ba kin ta wuta. Abubakar matar shi ya ga ta yi tsayuwar sallah, ta yi irin yadda mutane suke yanzu, irin a yi haka ƙahon nan su yi haka, irin sahun nan na shigantaka a haɗa ɗan yatsa da ɗan yatsa. Ko da yake yanzu shine Ahlus sunna suke ko, to ai ba shi ba manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kama ta ya girgiza ta ya ce ki ji tsoron Allah ki gyara tsayuwar sallarki. Yau matan mu da yawa suna sallah diddigen su a hili, kwabrin su a hili. Haka nan ne. To aina daga cikin sharuɗan sallar mace sai ta liƙe al'aura baki ɗaya. Ka karanta fatoyin malaman musulunci kaga duk macen da ta yi sallah diddigen ta a hili sun ce ta motsa jiki kawai. Motsa jiki kuma akwai lada. A to ai kaga sai mu ce uwaye mu da kakannin mu Allah ji kansu, dan wasu da gilama suke sallah. Haka nan ne. To kaga dole mu lura kuma haka suwa mata ya ibada su yake. Sannan mu binciki ya tauhidin sai yake, kace wai ke lanta na Allah nan ina yake, tace ka haba mai gida. To shi yanzu Allah ma ka tambaye ina yake, wane ne aka tambaya ce duk wanda ka je ka tambaye shi ina Allah yake yayi shiru ya ce to in dai bai baka amsa bai ce to da kyal in musulmi ne.
Kaga a nan ma akwai matsaloli, ko ba haka nan ba? Wasu suka ce wai Allah yana ko ina, wasu suka ce kuma bai ko ina. Haka nan ne, na daga cikin aƙidar da muke rayuwa kanta. Haka nan ne ko ina wannan mawaƙi wanda yake cewa babu tantama dole mu ba yabo miji Ramla, ko ba haka nan ba? Yace shi Allah sai ya ce baya sama kuma baya ƙasa, baya gabas kuma baya yamma, baya kudu kuma baya arewa. To munafiki yana ina? A kaga wannan dan philosophy ne, da yana exist fa. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Yace ai sai ya ci gaba ma da ba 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 ba. To ka bincike diyanka kan wani aƙida suke, ka binciki matanka kan mi suke. Ka aje kai kana ta kuma shi ka ɗage wando ka bar geme, matarka tana da laya ga ƙugu. An ba ta tauharin jini, an ce in kana da ita ba ita ba kishiya. Ka san ita mace in dai an ce babu kishiya tana kallon wutan ma ba matsala ba ne ba, amma wadda bata san waye Allah ba. To Allah ya kyauta. Kun ga wannan Muhammadu Rasulullah shine ƙarshen take da kai tauhidul ittiba. Musulmi manzon Allah kawai yake bi, dan shi kadai Allah ya aiko mishi. Duk wani wanda ba shi ba, kamar yadda muka yi bayani da farko, to kawai hayaniyar banza ce. Kina abu na farko ga wanda ya ce Muhammadu Rasulullah, abu na farko da ake son ya yi imani da shi shine tasdiquhu fi ma akhbara. Duk abin da manzon Allah ya baka labari kan shi, ka yarda. Ɗaya daga cikin Imam Ahmad bin Hanbal ko Imam Shafi'i wai ya karanta hadisi. Da ya karanta hadisi wai sai wani ya ce mishi, yanzu malam ka aiki da wannan hadisi? Ya ce daga coci kaga na hito. In ce manzan Allah ya ce ka rinka tambaya ta na yi aiki da shi, ka ma rena ni kenan. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu mu ne Ahlus sunna yanzu saboda muna hice yawa cikin mu, zaka karanta hadisi annabi ka ce to Allah kai mu lokaci ayi aiki. Kuma kana da iko aikin. Yau ka diba ka ga Ahlus sunna yau neman alma Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba, me bambanci? Akwai bambanci ko babu? Da ka je ka ga ɗiya wancan ɗan gargajiya ko ɗiya wa'in ɗan ɗariƙa ko ɗiya wa'in ɗan siyasa ko ɗiya wa'in Alhaji, da ka ga ɗiya wa'in limamin unguwa kuka ce kana so duk guda, zai ce ka sa harkan mata, ko ba haka nan ba? A akwai malamin Malam Dawud, ina ba labarin ɗiye shi zai mutu arme. Sai Sarman ya ce zai yi balisoshi, ya sa kaya, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai ce kana son ta da gaske? Ce to kawai je ka kawo jikka 2 shine sadaki. Magajin shi ta miƙe ta ce malam baka isa ba, yarinya ga karatun lakwal ga makaranta. Ya ce mata saurara, kin san da awa nike ko? To ba ku isa ku sabkar da ni ka abin da nake kan shi ba. Ka ba ma kai ga isa kai haka ka ma kwata kai ma da baka kwana gidan ba. Ko ba haka nan ba? Da kyal da kyal ya amshi jikka 5. Ya ce wannan jikka 5 ita kaɗai ce sadaki, kuma yarinya kaɗai za a bashi ta ga shiga ita. Yaya? Ka ji Ahlus sunna ko? Bari mu ƙetara magabata ka gani. Akwai Sa'id bin Musayyib, shugaban tabi'ai. Yana da ɗiya wadda sai da gubernar ya nemi armanta, ya ce bai ba gubernar ya armi saboda jahili ne. Yana da ɗalibi wanda ake ce makasir, da ya ga kwana biyu bai zo makaranta ba, ce lahiya? Ce ai matata ta mutu. Ya ce ka samu kayi wani arme ne? Ya ce habawa zai ba mai darhami 2 aure? Darhami biyun nan bai wuce ka ce dala 40 ba ha. Ya ce kana son ɗiyata, ina baka ɗiyata ka amsa? Ce ƙwarai da gaske. Ce na baka. Kawai dare ya je gida ya kwanta yana kallon arman da ya kamar ta tiyatar ne. Ka san hatta ahalu suna da yawa suna diba arme sai an zo juma'a an ɗarma ko an tara mutum 50 ko 60. Haka nan ne ko? Ya ce kawai yana kwance sai aka bubbuga mishi gida. Wane ne? Sai ya ce Sa'idu ne. Wani Sa'idu kuma war haka da dare? Ka san su can babu ruwansu da wannan hayaniyar ta in kai malam ne sai mutum bakwai na bayan ka.
Shaida za a gane kai malam ne, a ɗan gargajiya ne kai, na kake Ahlus sunna. Kana tahiya tare da ɗalibai, so kake daga an wuce a ce shine malam. Annabi yana zaune cikin mutanen shi ana sai an zo an ce wai cikin kuwa ne ma Muhammad, ko ba haka nan ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu kuma yanzu Ahlus sunna so kake dai inda ka tai a gane kai ne. Yace da ya buɗe ga malamin nashi ne da gaske shine. Kawai sai miƙa mai wannan yarinya zan kaɗe ɗiya. Yace ka ji tsoron Allah ka riƙe matarka, ke kuma ki ji tsoron Allah ki bi mijinki. Wai wannan labarin da aka ba da an ɗar ma'arman iyo an bashi ya amsa shikenan. Kaga da hito daga gida ai bai hito da niyya ma ɗar mamaɗe shi aure ba ko? Kaga har ya ba da ɗiyar uwar bata sani ba, amma da kai ne suka ce ka je ka ga uwarta, in kun daidaita to ku zo sai mu magana. A ai mafi yawanci yanzu mata ke ba da ɗiya ba maza ba. Cewa ake in ma ka kama ubanta ka kama hayaniya, kai lalle maza kun lalace. Kai ka ci da uwan ma kai ka almota ba ɗiyar ba. Amma yanzu to kage tasdiqu fi ma akhbar, in annabi ya ba da labari to kakkai shakka, a ka yarda da 100% kan wannan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ba labari. Annabi misali ya ce za a ma mutum tambayar kabari ko ai baka leko ka gani ba, to ana son ka yi imani ka yarda. Haka nan ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya rinka ba da labari na gaiba. Annabi ya ce siffofi guda biyu na 'yan wutar jahannama bai gansu ba ko? Na daga cikin sai ce akwai shugabanni azzalumai masu zalunta wanda suke limka suke mulka. Daga ciki kuma ya ce akwai mata ko wanda suke tahiya da tawahi babu tawahi a jikinsu ko? Yace kai wannan matan ba su shiga aljanna. Yace kai ba shiga aljanna ba, kamshin ta ma ba su ji. Ce kai in kun gansu ku ebe musu albarka saboda daman ɗaya babbu ne. Haka ce to kuma in baka gani kanwa ta ce wannan hadisi mala ya za a yi aiki da shi na wurin. Ko ba haka nan ba ne? Ba annabi ya ce ‘yan wuta ba ne ba, ka yarda ko tsohuwa ta hito haka na abin ya haƙarin ka, in ka koma gida a gyara a je a gyara. Ai dole sai da a yi ɗaya, ko manzo Allah ya gaskiya ko kuma tsohuwa ta ya gaskiya. Haka nan ne. Athani sai ya ce mi imtisal amurhu, duk umarnin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, duk umarnin da annabi yayi ka je ka aikata matuƙar kana da iko kan shi. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce in an sallame sallah misali ka ce astaghfirullah sau uku, Allahumma anta salam wa minka salam. Sai wani ya ce ayi fatiha da salatul fatiha, ce tsoho saurara. Ko ya ce ayi salata annabi 11, istighfari 11, ka ce a'a kai na manzo Allah za kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai aikace wannan manzo Allah ya karantar. Duka wannan uwaye namu da kakanninmu da suke sun san babu shi a rubuce. Kai ba kana karanta alari ishi ina kaga an ce wannan babun addu'o'in da ake bayan sallah ai salata annabi 11 hailala 11. A ai saboda ba addini ba ne zaka ga nan masallacin wanda za a yi daban, can masallacin wanda za a yi daban. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Shi yasa Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Allah ya ce ai shi mai imani, ai ita mai imani bai dace gare su ba Allah da annabi ya ce kaza, su su ce suna da ra'ayi sabanin wannan. Wanda akwai sababin nuzul na wannan aya ko, wanda in ba na manta ba Zainab ce ko, wanda annabi Muhammad sallam ya alma ma bawan shi wanda ake kira Zaidu ko, wanda ta ce ita gaskiya a matsayinta na Balarabiya ba Qurayshiya ba za ta yarda ta almubawa ba. Dan uwanta ma ya ce haba, ai wannan kaskanci ne gare su a ce bawa kuma baki, ita ga ta Balarabiya ba Qurayshiya ƴan uwan manzon Allah. Sai Allah ya ce ai bai dace ga namiji mai imani ba da mace mai imani Allah da annabi su hukunta abu su ce suna ra'ayi sabanin wannan. Tace tunda dai Allah ya ce bai dace ba wallahi su sun haƙura. Tace ta haƙura ya zo ya arme ta. Kaga wannan biyayya da ta ma'annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan Zaid in ya sake ta, waye arme ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa in dai ka bi manzon Allah ko wallahi babu sharri ciki, ko nadama babu, sai alheri da cin nasara. Kaga da harko bata ji daɗi ba, Amma dai ko da Allah ya ce bai kamata ba, ta ce su sun haƙura, ba dai Allah ya ce ba bai dace ba gare su, su sun haƙura. Ka zo za ka shirya wani abu a ce ma wane sunan nan yadda ka ce kai ba haka manzo Allah ya ce ai ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya za a yi? A'a, kai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ai. Wanda wannan ƙalƙashin wannan aya akwai maganganun malumai da yawa dangance da wannan abun wanda ya shahi mutum ya yayi koyi da umarni na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ba su ji aka ji ƙwarai.
Ah?
Ba su ji.
Kenan ‘yan uwa bai dace ba gare mu a ce ga yadda Allah ya ce, ga yadda manzon Allah ya ce, sai kai ka ce a'a mu ba haka muka gada uwaye da kakanni ba, ko mu ba haka muka tardo ana yi ba. Mun saba duk in an zo ɗar ma'arme sai ayi fatiha da salatul fati, kenan ba yiwa kai ka ce ba ai. Mun saba duk in mun zo abubuwan mu ga yadda muke yi, ana cewa ga yadda manzon Allah yake, kai kana cewa a'a ga yadda ku kuke yi. A to Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Kenan ƴan uwa in ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to ba a ɗauka ta kowa, ana waci da maganar kowa, ana rabuwa da maganar kowa in ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imamu Malik rahmatullahi alaihi yake cewa kullum yu'khazu min qawlihi, ya ce ana ɗaukan maganar kowa, wa yutra kuma ana rabuwa da maganar kowa, sai ya ce illa sahibu hadal qabr, sai nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce shi kadai ne in yayi magana babu tabinta, amma kowa za a iya ɗaukar tashi, za a rabuwa da tashi. Kai ta hamado ta tsohon malikiya, kamar malikiya ma ga yadda ya ce. Shi yasa sai yake cewa ku duba a cikin maganganuna duk abin da ya dace da alkur'ani da sunna ni Imam Malik ya ce ku ɗauka, ya ce amma abin da ya saba wa Imam Malik ya ce ku rabu da shi. Haka nan ne yan uwa, haka sai Imam Shafi'i, sai Imam Abu Hanifa, sai Imam Ahmad bin Hanbal, idza sahal hadith fa huwa mazhabi, in hadisi annabi ya inganta ya ce to shine hanyata. To haka ake so mu kasance a guluje yan uwa. Sai abu na uku wanda ya shahi Muhammad Rasulullah shine an tashtani ba ma na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka kaurace abin da manzon Allah ya hana. Annabi ya hana kaza, ka ce to shikenan. Kamar yanzu wannan da aka ce musu ga shafa yadda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce bai dace ba, suka ce sun bari, sun bari. To kawai haka ake so kai ma kai. In ga yadda manzo Allah yake to shikenan, manzo Allah ya ce a bar kaza, sai ka ce mun bari. Ku ba ayar shan giya, ayoyi guda uku sun sabko kan giya ko aya ƙarshen ta sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna, kun bari. Umar ya ce wallahi intahaina, wallahi Allah mun bari. Sahabbai akwai masu shan giya cikin su da dama, amma da Allah ya haramtar da giya aka ce in ka shigo Madina ka ce an yi ruwan giya ne, kowa ya hiddo tashi ya zubda saboda Allah ya hana. To haka ake so. In an ce ma manzo Allah ya ce kaza babu kyau, sai ka ce to shikenan, kan ma ka nuna wai baka ji daɗi ba, fa manzo Allah ya hana ba, to ai shikenan. Kai godiya, kai horin ciki ga wanda ya nuna ma abin da ya nuna ma ka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A gulguje nan wurin zaka ga in an zo wasu masaloli sai a ce ai akwai saɓani kansu, ko ba haka nan ba? Yanzu ku yi haƙuri daidai da na san nan cikinmu ba za a rasa ba, abin yana da wahala. Ka ɗauki misali kan carbi wannan da muke ja, wanda ake ja da wanda yake kamar calculators da masu na salula, ko ba haka nan ba? Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ai tasbihi da hannuwa. So ne ce to ai an yi saɓani cikin malamai, akwai wanda suke kallon ana iya yi, haka nan ne? Sai ka ce to ai malamai suke kallon ana iya yi, to Allah ji kansu. Ya manzon Allah ya manzon Allah ya ce ai da hannu, to mu da hannu kawai zai. Shikenan kawai an gama, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa abin yana da wahala. Allah subhanahu wataala yake cewa atiullaha wa atiur rasul, ku yi ma Allah da'a kuma ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku diba lokacin da annabi Muhammad sallam ya tahi zai tahiya aikin haji, ko ba hana shi ba aka yi. Umar ya taso ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ba kai ba ne kace muna laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq La tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina. Ba kai ba ne ka gaya mu cewa kai maholki kuma Allah ya ce maholkinka gaskiya ne, za mu shiga ɗakin Allah, wasu sun yi kolo, wasu sun rage gashin su, ya akai wannan mutanen za su hana mu? Umar ya ce ya rasu, Annabi sallallahu alaihi ya ce Umar na ce ma ga shekarar da za mu tahiya, ai insha Allah Allah ya ce ko a ya ce kai ba manzo Allah ba ne ba, ba kai ba kace Allah ya ce za mu shiga, to don me wannan mutanen suka hana mu, mu yaƙe su kawai. Abubakar ya nutsar da shi ya ce Umar ka nutsu, wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Nan ne aka zo aka yi sulhu Hudaybiyya, suka ce ba su ma yarda a rubuta Muhammadu Rasulullahi in ba. Kaji duk wanda kaga muna da matsala da shi kan Muhammadu Rasulullahi ne. To kai a yanzu har wani mara kunya ya kalle mai ce ba masa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka kalli haɓa shi kamar madibi, ko ba haka nan ba? Wai ya ce ma wai kai ba ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shikenan dai doki mai baki yayi gudu, ya bu wando ya take kamar namijin tantabara. A shi salatu ma ba irin na annabi yake ba, sallan ma tashi ba irin ta manzon Allah yake ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ai zaka ga wallahi wanda yake ba ahli sunna ba sallar shi ta sha bamban da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban malamin musulunci Muhammad Nasiruddin Albani ya ce da Allah ya sabka mu da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, ya ce manzan Allah sai ya tashi faqama nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi hadhihi alwazifa haqqal qiyam, ya ce annabi ya tashi kan wannan aiki tashi na gaskiya. Yace kai sallah ta kasance ma abu mahi girma da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rinka bayyana ma mutane, ya ce qaulan wa fi'lan, a magance da kuma a aikace. Yace kai har sai da aka samu ma manzon Allah ya hawo munbari yayi sallah, bayan yayi sallah ya ce al'umma ku saurara, inna ma sana'atu haza li ta'lamu salati, na yi haka dan ku sanya nike sallah, wa li ta'tamu bi, dan ku yi koyi da ni. In ma baka gane ba sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kai sallah kamar yadda kaga ina yi. Shi yasa in kana sallah ba irin ta manzon Allah ba, to ba sallah ba kake yi. Haka manzon Allah ya ce, shi manzo Allah ga yadda ya karantar da tashi, sai kai kace ai aka yi haka ma yayi. Shi yasa ku karanta hadisi annabi ya ce mutum zai shekara 60 yana sallah, za a zawa Allah ya ce bai taba sallah ba. Shekara 60, shekara 60 mutum na sallah, za a ce bai taba yin sallah ba. To ka tambayi sallah ka ya kake yi? Wai kabbara haraman ma zaka ga diya daga cikin mu in suka zo ya suke, wani kawai yana watsa hannu ne, ko ba haka nan ba? Bai bincika ya manzan Allah yake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani yana buɗe ya tsayi shi, wani yana kaza, ya manzan Allah yake yi. Sahabbai sun sa ma annabi ido sallar shi, duk wani motsi da annabi yake a sallah sai da suka sa ido. Kai har sai da suka lura manzan Allah in yayi wai kabara haramar ya yake yin ta. Suka ce annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani lokaci yana haka Allahu akbar. Kudi ba suka ce yana miƙe yatsayin shi kuma yana game su. A ya ce Allahu akbar. Suka ce wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allahu akbar sai ya ɗaga hannu. Wani lokaci kuma yana yin haka ya ɗaga hannun sai ya kama sai ya ce Allahu akbar. Kalli yadda suka samu annabi da suka ce bayan ya yi kabara harama idanuwan shi suna tsayawa inda zai kai goshin shi ƙasa. Shi yasa annabi ya ce ina jiye ma mutunan da ke wasa da idanuwan shi cikin sallah, ya ce Allah ya maida mai kai irin kan jakki. Wani wuri annabi ya ce ina tsoron mutunan da ke wasa yake ɗaga kan shi idanuwan shi cikin sallah sama, Allah ya damƙe ganin. Akwai wani ɗaya daga cikin magabata, in ba na manta ba, malamin Ibn Hajar al-Asqalani, saboda lokaci yayi. Kun san me yayi? Wannan hadisin ya karanta. Da ya karanta hadisin sai ya ce bari ya gwada, wai annabi ya ce in kana ɗaga kanka saman sallah Allah zai iya maida ma kan jaki. Sai ya ce bari ya gwada, ko da ya gwada sai Allah ya maido mai kai irin jaki, kuma kai ma ka gwada ka gani. Yanzu ba sallar isha'i za a yi ba, ka ce annabi ya ce wanda ya ɗaga kai za mu gwada, bari mu gwada, gwada ka gani. Kaga mai hita da gudu daga cikin masallacin. Ya ɗalibin shi ya yi karatu ya ce Allah shiga hatta malam, ina ta zuwa karatu ban taɓa ganin ka, makarantar shi rido ke da kai. Har ya ina karatu ya ce malam ya kamata ka taimaka in ganka, ya ce ai shi ba a ganin shi. Da kyal yana buɗe rido yana ganin shi ya ji tsoro. Lahiya Yace izgili da hadisi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an ce ga yadda annabi yake muka zo muna izgili, cewa ma ne bari in gwada. Shi yasa nace kai ma ka gwada ka gani. To yanzu za a karanta annabi ya ce kaga muna izgili, a ce hin ya ɗage wandon shi, kai yanzu wannan shadda mai tsada, kai yanzu wannan yadi mai tsada, wai ko wannan kanin ka ne. Allah ya ce afa billahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'una, da Allah da manzon shi da ayoyin shi kuke izgili. Allah ya ce la ta'taziru, ba magana uzuri, qad kafartum, tabbas ku kahurai ne. Ba da imanikum, bayan can da kuna da imanin, wai in ma suna da shi ko ba haka nan ba ne ba. Shi yasa zaka kalla duk wani wanda ba Ahlus sunna ba ko kyau bai da, duk yadda yake ya ta ƙata rawani da ƙatuwar riga, kana kallon zaka ga babu annuri ga wasu shi ko kaɗan. Haka nan ne ko ba? Wallahi ka kalla duk wani wanda ba Ahlus sunna ba ya ta bangam ya sa kaya mutum bakwai, zaka ga wannan wai menene suke tabiya wannan mutane. Kai yanzu da Allah ka kalla wannan. Ko ba haka nan ba? A wata tsowa ta ce wai shi wannan har yanzu bai ci zaɓen ba, aka ce tsowa ba ɗan siyasa ba ne. Ta ga ana ta yawo da hotuna, kasa ana siyasa ne ake liƙa hotuna, ko ta ce bai ci zaɓen ba, aka ce tsowa ba ɗan siyasa ba ne. To yan uwa lokaci ya yi ko malam? Minti 4. To a gulguje sai na huɗu, in ka ce Muhammadu Rasulullah shine Allah yuqaddimu qawlan qawla ahadin, shine kakka yarda ka ɗauki maganar wani daga cikin mutane sama ga magana annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babanka ya ce ma, ko malaminka ya ce ma, ko wani naka ya ce ma, a ce ga yadda manzon Allah yake, kai waci da ta manzon Allah ka kama ta wannan. Kenan yanzu babu lokaci mu rinka wasu sharihuka. Sai na biyar shine Allah yabtari a filini malam ya ati bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaka yarda ka zo da bid'a a cikin addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kakka yarda ka zo matukar annabi bai karantar da wannan ba. Wannan insha Allah ta'ala abin da za mu magana kan shi gobe kenan. Riko da sunna da kuma hadarin mutum ya zama dan bid'a. Eh, insha Allah gobe za mu shiga kenan. Yanzu dai muna dan bayani ne a gurguje, ko ba haka nan ba? Sai na shida shine Allah yaftari a fi haqqihi. Kakka yarda kai bid'a a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nan kamar maulidi, in kai maulidi wai ani ba sai annabi, haƙƙin annabi ne nan. Kai bid'a a cikin haƙƙin shi dan bai karantar da wannan ba. Shi yasa wani da ya sha kayan shaye-shayen shi zani cewa ma dan a cikin hankali mutum da wahala ya magana, wai ya ce duk wanda ya ci abincin maulidi wai an yahe mai zanuban shi, wai da aljanna ne kai shi fa. To an tambaye Sheikh Salih Al-Fawzan ya halitta wai a baka tuwon maulidi ka ce la ya yuz, bai halitta ba. Me yasa? Ya ce ai Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kaji Ahlus sunna na gaskiya wanda babu misikin sunnar su. To ba mu samun lokaci dai mu ta wannan bayani. Sannan ka yarda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai da ikon komi cikin rububiyya. Annabi bai badawa, annabi bai hanawa, annabi bai kashewa, annabi bai rayawa, annabi bai ba da arziki, annabi bai talautawa, annabi bai dora cuta, annabi bai ɗauke cuta. Shi ma bawa Allah ne. Sai na biyar shine ihtiramu aqwaluhu, ka ninka girman maganganun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk in an ce manzo Allah ya yi magana, ka yi ƙoƙari ka girmama wannan maganar tashi. Shine ka yi iyayenka ka ga kabu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai in cike da wata magana ta shata wanda yake cewa musulmi ku dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace na tsaya ga annabi Muhammadu, kowa tsaya ga annabi Muhammadu bai taɓewa na a duniya, bai taɓewa gobe lahira. Mu dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yan uwa ina kallon sai mu saurara saboda lokaci ko? Kenan in akwai masu tambayoyi kuma ga mayan mayan malumai nan wuraren da aka ji mun yi kuskure insha Allah ta'ala sai a tunatar da mu. A karanta tambayoyin kawai. Kenan bayan an karanta sai a kira sallah.
Ko babu tambayoyin?
Tambayoyin da aka
Aha. Aha. Alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya ta farko shi ne, wai ya halitta a cikin ana tsakar yin sallah sai aka ce Muhammadu Rasulullah. Ka yi wa manzon Allah salati ne tambayar.
Ya ce wai ya halitta a cikin sallah in aka ce Muhammadu Rasulullah sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar ya a cikin sallah. In ana karanta sautul fatah Muhammadu Rasulullah, to ai dan uwa lokacin Qur'ani ake karantawa. In ka ce Muhammadu Rasulullah ka zo da wani abu wanda annabi bai karantar da shi ba. Eh, saboda me? Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladina ma'ahu ashiddau al, to nan ba magana, a'a kawai saurare za kai. Baka cewa saboda me? Ai a Qur'anin babu Muhammadu Rasulullah ko? A? To in haka ƙara kai ƙari, kamar yanzu mutum ya zo karanta alhamdu ne ba cikin sallah ba sai ya ce amin. Kaga cewa amin da muke bayan karata alhamdu ai ba daidai ba ne, kadi badal ta tsawon kaga babu amin. To ana karanta Qur'ani ana tsayawa ne. Eh, in ka shigo da wani abu to kai yanzu kana kallon ai ya kamata a ce cikin Qur'anin na an sa Muhammadu Rasulullah amma ba a sa ba. Kenan yanzu sai ka ɗauka ka je gidanku ka sake buga naka, ko ba haka nan ba?
A tambaya ta biyu shi ne, wato me hukuncin mutum da bai shafa da
Wai menene hukuncin mutumin da bai shafa'i da wuturi? Me hukuncin shi fa? A me hukuncin shi? Wani ya zo ya ce ya Rasulullah ba ni labari, idan na tsaya ga abubuwa wanda suke Allah ya falanta, hadisi na 22 ko na 23 cikin 40 hadis, na tsaya ban ƙara kan abin da yake na nafila ba zan shiga aljanna. Annabi ya ce za ka shiga. Shafa'i da wuturi nafila ne, in mutum ya yi fa ni'ima, in ma bai yi ba babu wani abu, ko ba haka nan ba? Abin dai da ake so shine ya zama na musulmi bai shirka, sannan yana bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane, an so mutum yayi, to in bai yi ba fa ka isa ka ce akwai zanubin da za a bashi? A'a, kai ma dai da kake kai ƙoƙari ya zama da irin na manza Allah kake ka aje kana amilatun nasi bani.
Yana tambaya ta gaba shi ne, wato maganar yin sana'a.
Na'am.
Da wani hukuncin ko me ya kamata?
Macen da take yin sana'a wai me ya kamata ta kiyaye? Ha, ba mun karanta wa la yahilu lahu an yaf'ala fi'lan ba. To ta je ta binciki meye hukuncin mace in za ta kasuwanci. Wani irin kasuwanci shari'a ta halitta mata ta yi. Sannan dami dami ne ya halitta gare ta, dami dami ne ya haramta gare ta. Ai kasuwancin ma akwai na halaka akwai na haram ko? Sannan kuma akwai yadda musulunci ya karantar da kasuwanci. Yanzu ka ɗauka ƙaramin misali irin yadda musamman dai uwayenmu mata da wahala ka ga namiji yayi wannan, sai uwa ta aiko a siyan mata abu ko bayan an siya sai ta ga yayi tsada ko ta ga dai wani abu wanda baya da take so ba, sai ta ce a maida, a ce ta fasa ko. Kaga wannan ai ta jahilci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce albayi'ani fil khiyar ko malam ya tafaraka, me sai da me sai da suna da zabi in bisa rabu ba. Bakin da ka saye abu, bakin da ka gusa daga wurin, to ba magana ka dawo. Haka nan ne. To kaga ai ya kamata da aje a san ya ake micece riba, ko ba haka nan ba ne ba. Duka dai abubuwa ne wanda ba sai mun tsawaita bayani ba. Kenan ta je ta tambaya, musulunci ya karantar da yadda ake kasuwanci kuma akwai mata 'yan kasuwa. Na'am, wallahu ta'ala ala wa a'lam.
Mai tambaya ta gaba shi ne, wato wanda ya samu raka'a biyu kamar yanzu ya sallar isha ko sallar azhar biyun ƙarshe ne
Wanda ya samu sallah, wai sallar isha ya samu raka'o'i guda biyu na ƙarshe, kinan ya rata biyu na harko ko ya za ai annabi ya ce ma za a daraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubuce muku sai ku cika. Ita sallah cikawa ake ba ramkawa ba. Shi yasa ka karanta zaka ga annabi Muhammad sallam ko suratul Fatiha ka karanta a sallolinka baki ɗaya tayi, ba wata sujada da zaka yi ta kabli ko ta ba'di. Duk wanda ya ce ma kai sujada kabli da ba'di ka yanka mai mari ka ce ya zo da abin da annabi sallam bai zo da shi ba. In kuma ya mutu ka ce Allah ji kanshi bai gano gaskiya ba ne ba. Eh, ba wani dan ka bar sura, a'a ba wani kabli ko ba'di da zaka yi. Mu karanta Fatiha ce kadai ta zama dole. Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab. Kenan yanzu in ya tashi Zai cika rako'i guda biyu, Fatiha kaɗai zai karantawa a asirce ba a bayyana ba. Sannan ba tunani zai a zuciya ba, baki yana motsawa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Shikenan.
Haka da wato tambaya san ƙarshe. Shine dan idan mutum ya shi masu A sallah.
Na'am.
Bayan sallama ta liman. Sai wani ya zo har ido ba sai yi ba. Shin zai iya bin wannan sallah?
Wai ya halitta abu masabuki sallah, ya halitta abu masabuki sallah. Shine tambayar da yake. Mutanen da ya zo katar da ya sa yana ya bi sallah ko? Ya halitta ka bi shi sallah shi ba. Shine ake ce ma masbuki. Ai ta aka ga hatta malaman fiqh mai yawanci sun tahi ka ana bin masbuki sallah. Na'am.
Mai tambaya ta ƙarshe shine ya samu ko raka'a ɗaya ba. Ba su samu ba ko raka'a ko ɗaya ba.
Bai samu raka'a ko ɗaya ba?
Eh, ba su samu raka'a ko ɗaya, sun samu sauran tahiya ko wani.
Eh.
To me?
Kamar ya me hukuncin su?
Me hukuncin ɗaya ya bi ɗaya Daga cikin su?
Daga cikin su.
A kashi ya kamata a ba su, ba ɗaya za a yi ba wani ba. Ba su zo sun samu zaman tahiya ba, ai kawai dasa za su daga inda aka tsaya. Ai wanda ya samu tahiya ya samu jami'i. To in kaga kare na wancan jami'in ka komo. Allah ya kyauta.
To, wannan su ne tambayoyi.
Shikenan tambayoyi ko? Babu mai wani tambaya ga malumai nan ko wurin da aka ji an yi kuskure. A? Na'am.
Assalamu alaikum.
Ya ce wai masu bin masu sallah tare da liman, in liman ya yi sujada su sai su ki ɗagwawa sai sun ga dama. Irin wannan da kun ba su shawara sai su ce ku koma ku kaɗai ku yi sallar ku. To shi annabi cewa inna ma ju'ila al-imam li yu'tamma bi, an sa liman ne dan ayi koyi da shi. Yace in yayi sujada ku yi sujada, in ya dago ku dago. Muna fahimta? Irin wannan doguwar sujada da mutum yake yi ba kai kaɗai kake cikin matsala ba, ba Allah kuma bi dare mana, ko ba haka nan ba ne ba. Zaka ga wasu kuma daga cikin limaman saboda tsabar karambani in suka shiga gaba so yake da kasan duk bukatun ku yake gai shi, kuma wataƙila almi ma ne yake so ya ƙara a hana shi gida. A kenan in liman ya tahi sujada kana jira sai ya tahi. In liman yana sujada ya ce Allahu akbar, kana jira sai ya ɗago daga sujada sannan ka ɗago. Shine abin da suna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta karantar. Shi lima ana bin shi ne kenan in yayi aiki sai ayi. Na'am, wallahu ta'ala ala wa alam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah shiga ta wannan.
Allah ya gafarta mana baki ɗaya.
Maka nasiha. Ana ta ba mutane nasiha. Yanzu zamani yanzu da muke ciki, mafi yawa nasiha ta zama kan Ahlus sunna. Yanzu Ahlus sunna mafi yawa su suke rusa sunna da kansu.
Eh, ai shine abin da muka yi ta magana kan shi. Eh, ka san Ahlus sunna yanzu sunna ta koma iri-iri, ko ba haka nan ba ne ba. Wani kawai kalan da yake inda ka dage wando da ciya da arziki kai da sa Abubakar ai duk guda. Ko ba haka nan ba ne ba. Shi kalan da yake sunna kawai dage wando ne da barin gemu da kata a sawaki. Da kai ta haɗi cikin unguwa ku ne 'yan aljanna. Ko ba haka nan ba, in kaga mutane kare na su ko sallama baka musu ana ya Ustaz kana ta wani, kai kuma watakila sautul Fatiha ma an zamana da kai za a ma gyara ya 70. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Abin ahli sunna sai sun yi karatu, kuma ba za su zama ahli sunna ba. Babban malami Alqadi Iyad da yake cewa ba za a taɓa kiran malami malami ba fa sai yayi karatu, sai yayi aiki da karatu. Haka Imamu Shafi'i, malul ilmu illa amalu bihi, babu ilimi sai aiki da shi. In ka yi to kai shaidan ne kenan, kana da ilimi baka aiki da shi, ai ba malam ba ne ba kai. Shaidan akwai ilimi kuma ya ki aiki da shi, ko ba haka nan ba ne ba. Shi yasa ana ce ma mutum ahli sunna ne ta hanyar bin sunna shi da yake, ba ta hanyar kakarar larabci ba, ko yawan karatun Qur'ani, ko yawan karatun hadisi ko fiqh. A'a, aikinka wani irin aiki kake, irin na manzo Allah kake, to kai ne ahli sunna kawai.
Ko ka kira kanka ko da baka shigo ƙungiya ba, a'a can masu ƙungiya su riƙe kasu, in dai kai kana bin annabi kai Ahlus sunna ne kawai. Eh ba ai abin ya koma yanzu lumana da tarayya ko ba haka nan ba. She mai lumana ya mutu ko? Shikenan ko? To. Na'am.
Yanzu in ka zo sallah ka samu raka'a guda ko uku baka dai same su duka ba. To sai ba a ta kama liman.
Eh.
In ya salamce. To kai da baka samu wata raka'a ba bin shi zaka kai ba a ko kuma jira za ka ce.
Wani ne sallah aka ce liman kabli ta kama kai ce a cire mishi dibi yake kaya ce. Su kuma wani da ba'adi ta kama liman irin yaran nan ne sun je sun yi karatun fiqhun su sun gano kabli da ba'adi, shi kuma liman tun dai na daɗi bai gano kablin ba balle ba'adin ba, haka nan da yake ba da sallah. Wani lattijo ce yanzu dan Allah in wani ko da aka sallame sallah ya ce ma liman ba'adi ta kama ka, sai wani ya miƙe yanzu yaran rashin kumiya za ku yi ko hala karatu in liman ba a yaye mishi shekara nawa ba ta kama shi ba. Sai wani ta kama shi. Kaga in ba a ta kama liman ko ta hiya ka zo ka tarda, in dai ai kaga ba a ta kama liman to kai ma ta hau kanka. Eh saboda ai ka samu wannan jami'in nashi kai ma. To
Bayan an yi sallama za ka
a'a.
Za ka yi ba'adi.
To dan uwa in dai ba gobiri ba ne ba kai ba kai baka ida sallah ba ka sallame. Ko ai ba da sai an sallame ko sai ka jira sai ka sallame sai ka yi taka ba adin.
Ai ba da ba'adi daga sallah.
Ai ka gane ko?
Sai ka cika wata.
Sai ka ci ko sallar ka sannan kai ka yi ba'adin taka.
Ka yi ba'adi.
In
Lokacin da liman ya ce zai ba'adi kai kai
kai ƙarshen sallah zaka kawo naka. A to kai to a an yi da bayanin ko baka yi da fahimta ba? To ina jin an sallame sallah ka ga malam. Ya an sallame sallah ka ga malam in ya kama sai an ɗauko izi 60 sai a ɗauko malam ya taba bayani. Eh duka dai a ai shine an yi bayanin. Shine in ba a ta kama liman, liman sallamewa za yi haka nan ne ko ba dai iri da ta mata mai da ta wani gari ba guda bace ko kwatanta min iri guda ce. To yanzu in ta kama liman, liman ai sai an sallame sallah yake ba a duko. To kai yanzu zaka miƙewa ne baka sallame sallah, ka ci ko sallah ka bayan ka ida sallah ka sallame sai kai ba. Yanzu ka fahimta tsakani da Allah ka fahimta? To shikenan. Ita kabli cire mai lima ake in ta kama shi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah, ana cikin bayani saka in ana sallah liman ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka. Tunda a cikin Qur'ani babu shi bai kamata su to wanda suka ji a waje, misali yanzu za a daga waje za ka ji wani masallaci an ce salati sha ɗaya ga annabi, sai ka ji cikin masallaci an ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Su kuma ba. Su suna cikin sallah ne suka ji daga waje an ce salati sha ɗaya ga annabi, sai kowa ya ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Su kuma yana ba da.
Ka san duka wannan matsala guda ce. Shine sallai ba mu je muka koya ya manzo Allah ya karantar da ita ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da mutum ya ji ya koya bai hada cikin wannan hayaniya kawai. Hayaniya ce kawai ta mutane. Kai ina kai galima in ka ana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kace sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu kamar abubuwan nan da ake Ba cikin masallaci kuna sallah ta yi daga waje.
Kawai kuna sallah.
Ko suka je masallaci ya ɗauka.
Aha.
Ya ɗauka sallar.
A ni ban taɓa ji ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ai su wancan da zamanin Imam Malik ne duk tattaro su za a ba su kashi. Salata annabin da suke zai sa a ba su kashi saboda annabi bai koyar da salati wannan wurin ba. Me ya ce ayi astaghfirullah astaghfirullah Allahumma anta salamu minka salamu har zuwa ƙarshe. Sai ya ce wancan a tattaro su sai rena manzo Allah ce salatin da muke ce kware da gaske ai ba nan ba ya ce a yi shi. Shegantaka ce neman shinkawa kuke yi kawai.
Akwai tambaya guda biyu a biyu.
To.
Akwai ana liman ya zo an tada kabbarar sallah ko wasu ya suna addu'a haka. Har sai a yi karatun Fatiha sai an kai na sura, sura ma ya je ƙarshe. Sannan su da yi haka su da
A iska ne kawai wa annan. To annan Muhammad sallam yake cewa idza uqimatu salat ko ba haka nan ba. Ba daga an tsada sallah sai ce to babu wani abu kawai fala salata illa al-maktuba. Babu wanda ya saka ka tsaya wai an kai an kabata sallah ka tsaya wata wai ka tsaya kana ta wani wasu addu'ance addu'ance.
Wasu aka tashi gawa ma kuma sai su ƙara.
Hadisin da yake bayani bayan iqama shi bai tabbata ba, wanda ya tabbata shine na bayan kiran sallah kawai. Shine na bayan kiran sallah shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin falala da sauransu dai. Kenan saboda muna takaita ƙwarai saboda lokaci kenan za mu abin nan kawai.
Allah saka da ni.
Amin ya hayya ya qayyum. To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada baki ɗaya, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yahe mana. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Allah ya azurta mu da bin sunna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah muna roƙonka ka gwada mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka gwada mana ƙarya kuma ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka yi gafara ga uwayenmu ga malamanmu wanda suka rasu baki ɗaya, wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Mu ma Allah muna roƙonka ka sa magana mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.